وسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan ɗaya, Almuharram, shekara ta 1441, wanda shi ne ya dace da 16 ga watan tara, shekara ta 2019 a miladiya. Muna darasi na 14 a cikin tafsirin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Za mu tashi akan aya ta 100 daidai ko aya ta 99. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah yake ba da labari cewa kadhalika naqussu alayka, kamar haka ne muke kissanta maka ya kai wannan annabi, ya kai wannan manzo, daga cikin labarai ko kissoshin da suka gabata, min ahwalil umamil madiya, na daga halin al'ummomi da suka gabata. Mun kissanta maka ko muke baka labarin abin da suka aikata da kuma mu abin da muka aikata musu. Muna baka labari akan Musa da kuma Haruna da abin da ya gudana tsakaninsu da Fir'auna da kuma Banu Isra'ila. Min anba'i ma qad sabaqa kenan. Wannan min din malamai suka ce littabi'i, wato kamar wani ɓangare ne na labarin, kamar yadda Qur'ani wasu ayoyin sun zo sun yi bayani filla-filla, wasu kuma ayoyin sun zo a dunkule, musamman akan abin da ya shafi al'ummomi da suka gabata. Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, hakika mun baka daga gare mu alqur'ani. Wannan tanwihun ne wa ta'zimun li sha'ani alqur'an. Ana yin bayani da faɗakarwa dangane da wato girman sha'anin alqur'ani. Hakika mun baka daga gare mu zikira, wani littafi na alqur'ani abun ambato mai girma, wa huwa alqur'anul karim. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Daga cikin fa'idodin abin da Allah ya kissanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan annabawan da suka gabata, akwai ƙara masa ilimi. An ba shi labarin annabawan da suka gabata ne don a ƙara masa ilimi. Kuma an gaya ma abin da baka nan, to kaga an ƙare ka. Kuma wannan yana nuna cewa ashe annabi bai san gaibu ba. Tunda da ya sani, kaga da ba sai Allah ya ba shi labari. Sannan kuma ana ƙara masa yawan mu'ujizozinsa. An ba shi labarin al'ummomin suka gabata ne don a yawaita mu'ujizozinsa, ya zama ya fifici sauran mutane da yake rayuwa da su da al'umma ta hanyar ba su labarin annabawa da suka yi shekaru ɗaruruka suka gabata. Kaga ashe ba shi labarin kamar ana ƙara masa girman mu'jiza. Abu na uku, ana daɗa ƙarfafa zuciyarsa a tabbatar da shi akan wannan hanya da yake bi. Wasu sun bi ta, ga irin abin da Allah ya musu tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu, daga cikin fa'idojin bashi labarin annabawan da suka gabata, akwai wato rarrashi a gare shi. Ka yi haƙuri, annabi kaza ma abu kaza a same shi. Ka yi haƙuri, annabi kaza ma abu kaza ne ya same shi. Wawaye da za su yi taimaka wauta, To kai haƙuri, ka jure, ka daure. Sannan kuma akwai faɗakar da, abu na biyar kenan, faɗakar da muminai masu sauraron kissar su ji labarin al'ummomin da suka gabata, liya'tabiru wa yatta'izu, dan su ɗauki ibra, sannan su ɗau wa'azi, su ɗau izina, su wa'azu. Yanzu nan duk labarin da aka ta ba mu dangane da Annabi Musa da Haruna da Banu Isra'ila, kaga mun karu, mun ji irin yadda annaba suke ɗauki ba daɗi da su da maƙiya Allah tun a wancan lokacin. Wa qad atainaka min ladunna zikra, hakika mun baka daga gare mu zikir. Zikran ana nufin Alqur'ani. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, an ambaci Qur'ani da zikir ne saboda a cikin shi Alqur'ani din an yi bayanin abin da ɗan adam yake da buƙata na duniyarsa da na lahirarsa gaba ɗaya. Sannan kuma shi Alƙur'anin ya yi bayani akan nau'i-nau'i na ni'imomi, ya tunatar da ɗan adam nau'i na ni'imomi da ya bashi. Kaga kama akwai at-tazkiru da alwa'u. Sannan kuma ɗaukaka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wannan Alƙur'ani. Shi yasa ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani mummunan ƙarshe, mummunan sakamako da za a riska, musamman ga wanda ya kauce wa Alƙur'ani. Duk wanda ya kauce wa Alƙur'ani zai gamu da mummunan sakamako, mummunan ƙarshe. Shi yasa ma ɗan uwana, kullum da'awa ta Ahlus Sunna tana kiran mutane ne akan at-tamassuk bil kitabi was sunna, a yi riko da Alƙur'ani, a yi riko da sunna, ba dan komai ba, dan saboda da su ne za a samu ribata. Duk wanda ya kauce wannan hanyar, wallahi ya yi asara. Wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar, kullum ana faɗakar da shi, Allah ya ce, Annabi ya ce, ana masa bayani, to wannan sai mu ce albishirinsa alheri ya same shi. Wanda kuma ya wayi gari aka nesanta shi da Alƙur'ani, aka haɗa shi da wasu abubuwa, dan akwai waɗanda ake nesanta su da Alƙur'ani, a raba su da Alƙur'anin, a haɗa su da wasu abubuwa wanda ba a kansu ya kamata su ɓata lokaci ba. Ta maka bayanin karamar wani, matsayin wani, darajar wani, tatsuniyoyi a cika maka kwakwalwarka ya zama ba masakar tsinke sai waɗannan surutai da tatsuniyoyi. Sai ga mutum ya waye gari, wallahi malam, yana ganin darajar wani mutum daban, ba annabi ba, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, tabi'i tabi'i ba, yana ganin darajarsa sama da waɗannan ambata. Sai gaba ɗaya rayuwarsu sun fi mai da hankali akan abin da ba shi ne mai muhimmanci. Allah ya gane da mu. To menene sakamakon wanda ya kauce Alƙur'ani ne Allah ce?
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Na'am.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah ya ce man a'rada anhu, wanda ya kauce ya bar shi wannan Alqur'ani din. Wannan ad-damir huna yarji'u ila Alqur'anul Karim. Wanda ya bar, wanda ya ki, wanda ya kau da kai ga ainihin Alqur'ani mai girma, a'rada anhu, lam ya'mal bima fihi, ya ƙi yi aiki da abin da ya zo na Alqur'ani. Aka ta gaya mai zama ya mai da Qur'ani kamar tatsuniya, ko mutum yana karanta Qur'ani kamar yadda yake karanta jarida, ba ta ƙara masa imani, ba ta ƙara masa komai. A'rada anhu, ko wanda ya ƙi karanta shi, a'rada anhu, ko wanda aka karanta masa, aka masa bayanin mawa'idul Qur'an, tanbihatu na Alqur'ani, ya kau da kai, ya ƙi aiki da shi. Fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizran. To lalle ranar tashi alƙiyama zai zo yana ɗauke, yana dakon zunubi, himlan, Thaqilan min al-ismi, kaya mai nauyi na laifuka. Kin aiki da Qur'ani shi kansa zunubi ne kake tara wa kanka, ko mutum zai zo yana dakon su ranar tashi alkiyama. Khalidina fi, masu irin wannan ɗabi'a ta ƙin Alƙur'ani, ta kaucewa karantar Alƙur'ani, muqimina fi azabil wuzr, suna masu tsayuwa da dawwama a cikin azaba na wannan laifi. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, kuma ya munana gare su, bi'sa ma hamilu ala anfusihim min al-ismi, tir da abin da suka ɗauka a kawukansu na daga laifuka irin na kafircewa Alƙur'ani. Wana mana Allah wadare da wannan dako nasu, ya zama dakon banza, dakon kayan zunubi, dakon kin aiki da Alƙur'ani, zunubi, laifi. So wannan, yan uwana, idan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana wato ashe ranar tashi alkiyama akwai wanda za su zo su ɗibi kaya a gaban bayansu. Shi yasa aka yi amfani da kalmar alwizru. Alwizru a Larabci, asalin kalmar alwizru a Larabci ana amfani da ita ana nufin wato alhimlu sakil, duk kaya mai nauyi, kaya mai nauyi ana ce da shi alwizru, dako wanda in an ɗauke shi za a ji nauyi ƙwarai da gaske. Shi yasa ake cewa za su zo ranar tashin alkiyama, wato yahmilu yawmal qiyamati wizra. Mai wannan ɗabi'a zai zo yana ɗauke da kaya mai nauyi ranar tashin alkiyama. Abu na biyu, kalmar alwizru ana fassara ta da al'ismu da azzambu. Alwizru al'ismu, alwizru azzambu. Laraba suka ce wizru suna nufin zunubi da laifi. To amma nan abin da ake nufi hukuma, yahmilu yawmal qiyamati wizra, za su ɗauki hukuma mai nauyi, azaba mai nauyi wanda ba za su iya jure mata ba. Al'azabul alim as-saqil. Me ya jawo wannan azaba din shine wannan laifi da suka zo da shi ne kin bin Qur'ani. Imam Zamakhshari a cikin littafinsa al-Kashshaf ya ce abin da ake nufi da al-wizr al-uqubatu as-saqilatu al-ba'iza. An ce da ita wizr ne tashbihan fi thiqaliha ala al-ma'aqib wa ala al-mu'aqib wa su'ubati ihtimaliha, wato nauyin azaba da kuma mutum ba zai iya ɗaukan azabar ba, rashin jurewa azabar, shi za aka ce mata wizr. Wanda inda mutum za a auna sikeli a ɗora masa wannan, wallahi sai bayan sa ya farfashe ya tsatsage. Alƙur'ani ya ba mu da yawa na jawabai dangane da halin kafirai za su zo ranar tashi alƙiyama suna ɗauke da zunubansu a gadon bayansu. Asqalu dhunubihim ala zuhuri, nauyin zunubinsu a gadon bayansu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Liyahmilu awzarahum ala sa'a ma yazirun. Kenan cikin sifar waɗanda za su gamu da azabar Allah su ne man a'rada an hadha dhikr wa huwa al-Qur'an al-Karim, wanda ya kaucewa wannan ambato shine Alqur'ani. Wannan kaucewa za ta sababar masa fadawa cikin wuta da kuma ɗaukar zunubi mai nauyin gaske. Tu'addi ila al-uqubati al-muhinati min Allah, uquba ta wulakanci daga Allah Tabaraka wa ta'ala, khalidina fi wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla. Kuma nuni wato tirda dako kayan da za su ɗauka ran tashi alƙiyama.
A yanzu zamani ya zo mana hanyoyi da dama da ake samun kaurace Alƙur'ani ko mu guje masa ko kuma mu ga bayi da kima a tattare da mu. Na farko, hanyoyin da ake bi na sa yaran su ƙaurace wa Alƙur'ani, rashin nuna musu muhimmancin Alƙur'ani a makarantun da ake karantar da su. Dan Allah ku saurare ni, ku fahimci ni, ku ji karatun nan, mu yi wa kanmu adalci. Dan Allah, yadda aka muhimmantar da samun takardar sakandare da yaro ce ya gama ya samu takardar sakandare, an muhimmantar da samun ƙur'ani da yara? Yanzu idan mutum ya zo ka gan shi iya kamala, ya ka ce ka ko takardar sakandare ba bayi da ita, wallahi sai gan shi kamar wani kafir kafir. Haka haka, ko ku yadda ko ku yadda ba, haka abin yake, ba haka ake fassarawa. Ai ko takardar sakandare ba shi, wallahi za su iya hana ka aure. Wannan takarda ta sakandare, in an ce wai yau baka gama sakandare, wai baka shiga makaranta ka gama takardar sakandare, baka da certificate na sakandare, wani wurin aure ma ba za su baka ba. Dan za a ce ai cikakken jahili. Sai mutum nawa suke da doctor degree, suke da master degree, suke da professor, ko izu 2 ba su haddace ba? Izu 2, amma ya tasa'aluna anin naba'il azim. Amma dan Allah yanzu idan aka nuna mutum aka ce ka ai ka gashi ai bai iya Qur'ani ba, ana ganin sa da wani illa? A ina, musamman ma yana da ɗan abin duniya. A wannan minus ne kawai, ci gaba kawai a harkar duniya. Kai da kanka ka fi ganin illar mutum ya rasa takardar sakandare akan ya rasa Qur'ani. In ya rasa Qur'ani ba cewa ne ya haddace shi ba, ya iya karanta shi kawai. Da yawa waɗanda ba su iya karanta Qur'ani ba kuma ba sa jin a ransu cewa sun yi asara, ba sa ji. Ba su iya karanta jaridun duniya na gaba ɗaya. To wannan yaƙar mu aka yi a gida, aka cusa mana abu. Idan yaron ka ya je makarantar islamiyya, ko tambaya ma baka yi ma izin sa nawa me ya haddace, yana muraja'a Qur'ani baya yi, ko tambaya ma baka yi. Amma kullum kana tambaya ta nawa ya ci, ai yaron ka ya ci, musamman ya zo da yan takardunsa ya ɗan ci jarabawa, har abokanan ka zaka ce kai ai yaron nan dole biya mai kuɗin makaranta ma, ai yana ja. Ba haka ake faɗa ba? Amma in a makarantar islamiyya baya ja, an damu ba damu ba. Kun ga anan in ba mun yi da gaske ba, wallahi Allah ya sauke. Za a wayi gari a zo wata ran da wallahi yaran suna ganin Qur'an da wallahi ko daga shi ba su. Wannan Qur'an da ake karanta mana, wanda shine a cikinsa ne za mu samu ɗaukakan duniya da lahira. Kuma wallahi 'yan duniya sun nuna mana baya da daraja. Na in ka gama sakandare za ka yi zuwa ka nemi aiki a baka a gwamnati, ko ka gama yan diplomar ka, ka gama kaza. Amma dan ka haddace wannan Qur'ani izu 60, gashi nan aya 6,600 da wani abu. Wallahi tallahi za ka gama shi wannan, ka je ka ta yawo takardar ka, in ka je ma wani wurin jiban ka za a yi. Ba wai ba ka karanta shi ba, ka haddace. Wallahi tallahi ina muku rantsuwa, duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani izu 60, wallahi ya fi doktan da ya yi karatun boko ya karanta dokta, Allah ya fi shi. Kwakwar da ya ci wajen haddace Ƙur'ani, mai neman dakta digiri a boko wallahi bai ci wannan kwakwar ba. Basirar, fasahar, lissafin, iya jera ayoyi da kawo surorin, wallahi tallahi ba za a kwatanta. Amma yanzu ka ga mai hadda Qur'ani ba da wani matsayi gwamnati, ba da wani matsayi. Ba rubuta Qur'ani su sun sani, ko ba ka bane ba? Sun sani. Kuma shi dan bokon ya sani, akwai wanda sun yi bokon sun yi addini ai. Sun san me karatun dakta digiri din. An sani karatun dakta digiri, kuma an san karatun Alkur'ani.
Yake da wannan kwalin na dakta shine mutum, amma mai Qur'ani izo 60 ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. An canja fa al'amura, an canja al'amura. Ɗebe yara a sa su a karatun boko suna ta yi, ba a mai da hankali akan karatun islamiyyarsu sai kaɗan daga cikin makarantu. Iyaye an kiɗima da su, an rudar da su, an gaya musu tashin hankalinsu shine ɗansu in bai ci takardar sakandare ba, bai ci takardar jami'a ba, amma ba a taɓa nuna musu cewa tashin hankalinsu in ɗansu bai iya ƙur'ani ba. Ga shi nan muna gani, yarinya ce zai je aura, a ai ta gama kaza, ai ta yi diploma, ai ta yi NCE, ta digiri ne ma da ita, ai ta yi kaza. Bai taɓa tambaya izu nawa ta haddace ba. Kai kanka Ustaz ɗin, kai ma ba ka ma tambaya, kai ma ka je zancen ba ka tambaya izu nawa aka haddace. Abinda kake fara tambaya cewa kake ya kin ci waye, kin ci ne ko
Allah ya ƙara lafiya.
Kin ci waye, kin ci ne ko ita ce la haula wala quwwata. To duk wanda yana daga cikin hanyoyin da ake bi a rage mana darajar Qur'ani, ba mu ganin kimarsa, da rashin kimanta makarantun islamiyyar. Makarantar boko za a je a biya school fees, a yi layi, layi ake jira a biya karɓi receipt. Makarantar islamiyya kuwa ₦20, ₦100 a wata. Wani ma sai ya share watanni bai je biya. Wani ma yayan sun zo sun yi magana sun ce a ba da kuɗin Laraba, kuɗin ma ya ce kai gafara da Allah, ustazan ƙarshen zamani aikin banza, in za su fi sabilillahi in ba za su yi ba ku dawo gida ku zauna. Amma fa wannan ba zai je ya biya a banki, zai je ya bi layi ya biya school fees ɗin yayansa. Ku je yanzu, yanzu ku je bankuna ku ga layi. Sai ga babban mutum yana riƙe da tela ta makaranta, yana bin layi, mutum 27 a gabansa, yana jira zai biya kuɗin wata arniya ce mai makarantar a unguwarsu ko a abin nan a garinsu, zai je biya mata kuɗi. Bara ma saurare ka kawo mata tela kai banki. Amma makarantun islamiyya, kai ka isa wani malamin islamiyya ka ce wai ya kai ma kuɗi banki, ba ya su ridda ba gaba ɗaya ma. Kuna ganin yadda lissafin yake ko? To sai yaran sai su tashi su ga baban su ya fi mai da hankali ya biya musu kuɗi a can, ya fi mai da hankali ya sai musu textbooks. Yau fa yanzu duk wanda yake da ɗa yana karatun boko ba, textbooks kawai wallahi da yaro ɗan senior wallahi sai ka kashe 20,000. Fiye ma wallahi, wannan mai ɗan sauƙi ne, 20,000 textbooks kawai. Amma Qur'anin da ake karanta a kasuwar Kurmi ₦70 ne. 70 naira, very very cheap. Qur'ani izo 2, izo 5, izo. Amma littattafai na boko sai ka zuba naira 30,000 ka sai wa yaro wanda zai je yi. Amma duk ba mu damu ba. Ba su da daraja makarantun namu, mun kashe su da kanmu. Yaro idan bai ci jarabawa ba ta boko, ubansa zai tada hankali ya ta kuka yana zubar da hawaye, ni ka cuce ni, wallahi ka zalunce ni, in dai baka yi karatu ba ni ka zubar min da mutunci na, ni ban san inda zan sa kaina ba, dan Allah, dan Allah ka yi karatu, ka ji ko, dan Allah ka mai da hankali ka yi karatu, ka ji ko. In ka ga duk ana wannan abu, wallahi tallahi karatun boko ne. Amma ba wai ya zo ya tada hankali sannan ɗansa bai karatun addini. Gashi nan, man a'rada anhu nan za ta yi aiki akan mutane da yawa wallahi. To me zai faru? Khalidina fihi wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla. Sai ce,
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah yake cewa ranar da za a yi bushi, ranar da za a busa ƙaho, yawma yunfakhu fi sur. Idan an ce asur ana nufin ƙaho da ake busawa daga bakin mala'ika Mujrimina, Allah ya ce a ranar kuma za mu tashi mujrimai, mabarnata, 'yan ta'adi, mushrikai, yawma idin, a wannan rana, zurqan, wato suna da wato green ɗin ainihin wato, ko in ce blue ɗin ido, ko in ce idan su yayi green, a cikinsa kuma ga baki. In an ce azurq, daga azzarqatu ne, shine al-khadratu, al-khadratu fi sawadil aini. Idan maimakon ka gan shi yadda yake a yau daidai bakin nan, to bakin ne yake canjawa. Ya zama kore shar ko ya yi blue. In ka ga idan mutum ya yi blue, to ba da daɗin gani a mutum. Wasu suka ce zurkan ana nufin za mu tashe su makafi, Allah zai makantar da mutane mushrikai, aumiyan ke. Wasu suka ce zurkan za mu tashe su cikin muguwar ishirwa, al-mujrimi, mabarnata. Fuskar baki kirin, ga kuma yadda idan yake. Ya takhafatuna bainahum, suna ta shawara tsakaninsu, at-takhafut, at-tashawur. Su mujrimai, su mushrikai suna ta yi a tsakaninsu, wai takallamuna khufyatan, ana irin zancen nan koyayyen zance a hankali a hankali, suna gaya wa junansu in labistum illa ashara. Sai suke gaya wa junansu, kai, a duniya ba kwata-kwata ma kwana 10 ne. Tsabar an shiga ruɗu. Su za su rinka gaya wa ƴan ƙawayensu, abokanansu cewa a duniya an yi rayuwar duniya, da rayuwar duniya da mun yi kwana 10 kuwa, in labistum illa ashara, kwana 10 ne ko ashara layali. Wasu suka ce kai, in labistum illa ashara, gaba ɗaya rayuwar kabari da kuka yi bata wuce kwana 10 ba. Wasu suka ce tsakanin bushin na ɗaya da na biyu ake nufi. Subhanallah. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mu ne muka fi kowa sanin abin da suke koyewa na zance suna faɗa. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, yayin da wanda ya fi su hankali shine amsaluhum tariqa, awfahum aqla wa a'daluhum qawlan, wanda ya fi su hankali, wanda ya fi su adalci a zance. In labistum illa yawma, ai zaman da kuka yi kwata-kwata bai wuce kwana ɗaya ba. Subhanallah. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda bala'in tashin alƙiyama da tashin hankali. Ai gani, wato wanda amsaluhum fa, Allah ya ce amsal, wanda ya fi su hankali, wanda ya fi su tunani, shi kuma abin da shi ai kwana ɗaya ma aka yi. La ilaha illallah. Wai me ya faru? Malamai suka ce sun ma manta adadin shekaru da kwanakin da suka yi a duniya saboda bala'in da ke cikin tashin alƙiyama. Wannan aya tana nuna mana cewa lallai sha'anin tashin alƙiyama sha'ani ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Kuma yadda Allah ya bayani ya ce wato tashin kiyama ya kai tashin hankali da ke cikinta ta kai ga mace mai ciki za ta iya zubar da ciki, mace mai ɗa za ta iya wullar da ɗanta ta jefar da shi. Tana ta kanta, wato ruɗin ya kai ga ma ba za ma a iya tuna kwana nawa, shekara nawa aka yi a duniya. Sai a zo a ta tattaunawa, wannan ya ce, wannan ya ce. Yanzu waɗancan sun yi magana akan ashirin layali, In labistum illa ashra. Wannan fa a cikin raɗa suke faɗa. Ashru layalin faqat. Suna da na sani, suna ciza yatsa. Duniyar nan ta kubuce musu, ba su yi aikin da za su samu rahama a wannan yanayi na alkiyama ba. Da mun sani da mun yi kaza, da mun sani da mun yi kaza. Abinda suke nufi istiqsarul mudda, suna ganin kan Allah yanzu iya kwana 10 ya bar musu kawai, ai da an sani da an ba su shekaru sun yi aikin alheri. Wai a lokacin wai suke cewa wai duniya ta yi saurin tafiya, sur'atun qida'uha, kuma suna nadama ala ma kanu yaz'umuna, akan abin da suka raya a duniya, la ba'asa wala hisaba. Ai sun ce ba za a tashi kiyama ba, kuma ba za a yi hisabi ba, sai gashi Allah ya tashe su, sai suke hira tsakaninsu. A'a, da mun ce ba za a tashi kiyama ba, da mun ce ba za a yi hisabi ba, da mun ce ba za a yi kaza ba, gashi yanzu mun tashi. Ashe duka duka ma kwanakin da muka yi ba mu ci kwana kaza ba. Ba da ma tabayyana lahum anna al-ba'th haqq, bayan ya bayyana gare su cewa tashi alkiyama gaskiya ne, wa anna al-hisaba haqq, kuma lalle hisabin nan gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Jama'a, wallahi wallahi akwai mutuwa, kuma za a yi hisabi, za a yi lissafi. Kuma ka san illar lissafi, ko a nan duniya ne aka ce shagon ka ne, mai gidanka zai zo maka lissafi. A ma'aikata ne, oditoci za su zo su yi audit. Har addu'a kuke raba a masallatai, a taimaka muku da addu'a, Allah sa ku wuce lafiya, za a muku lissafi. A kasuwa kawai mutum ya baka dukiyarsa miliyan 20, bayan shekara 2, shekara 3 ce zai zo ya maka lissafi. Addu'a kake kana roƙon Allah ya taimake ka ka kuɓuta. To ina ga lahira, ina ga lahira? Shi yasa Allah ya ce mu fi kowa sanin abin da suke faɗa. La yakhfa alaina shay'un mimma yataghafaluna bihi min sha'ni muddati lubsihim fi quburihim aw fi dunya. Nahnu a'lamu bima yaqulun. Mun fi kowa sanin abin da suke faɗa, mun fi kuma kowa sanin ainihin daɗewarsu a cikin kabari. Iz yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma. Wasu suka ce yawman ɗin ana nufin alwaqt ne ma, kai ba kuma abin da kuka zauna ma a duniya gaba ɗaya kawai wannan lokaci ne gajere shine yawman. Ba ma in ji malamai suka ce ba ana nufin rana da yini da ka sani ba, a'a, yawman wani muddatun min alwaqt ko mutlaqul waqt. Yani ma labistum fi quburikum illa zamanan qalila. Ba ku zauna a cikin kabarukan ku face zamani ne gajere. Wannan da ya ce idh yaqulu amsaluhum tariqatan, ba yana nufin wanda ya fi su gaskiya ko ya fi su dacewa da daidai ba ne. A'a, wannan wanda yake nuni akan wanda ya fi kowa tashin hankali, damuwar tashin kiyama, shi ga abin da zai ce. Wancan ya ce kwana 10, wannan ya ce kwana 1. Wanda ya fi kowa fada cikin damuwa ta tashin alkiyama shi zai ce kwana 1 ne ma aka gaba ɗaya a duniya. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha ne. Ka annahum yawma yarawnaha, kamar ranar da suke ganin ta, ita ne kiyama, ba su zauna ba a duniya face kawai dan yammaci ne ko safiya ne. Idan baka gane ba, kaga wannan duniyar akan kala da ke ganin ta, wallahi ta fi komai gajarta. Amma ba za ka fahimci haka ba sai ranar da Allah ya ɗauki ranka. A ranar za ka gane lalle duniya wallahi ba ta da yawa kuma ba a daɗewa ciki. Wanda ya mutu shi ya fi kowa ganewa cewa wannan duniyar ba a daɗewa ko ba a daɗe ba. Kuma haka ne.
Za ka iya tuna ranar da aka fara mutuwa? Akwai wanda zai iya tuna ranar da aka fara mutuwa? Babu shi. Tun da aka yi duniya ake mutuwa, har yau ba a daina mutuwa ba, kuma ba a san yaushe za a daina mutuwa ba, ba a san kuma yaushe za a tashi alƙiyama ba. So idan ka kwatanta rayuwar ɗan adam a doron ƙasa a nan da rayuwar da zai yi a kabari kafin Allah tashi kiyama, shekaru ba za su kwatanta ba. Duka duka annabi cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata tsakanin 60 ne zuwa 70 ake shashsheme su gaba ɗaya da zubar da su. To babban tashin hankali sai Allah ya tada kiyama, kowa ya tsaya can kai. To a lokacin mutum zai yi tunanin wai ya yi wata rayuwa wai a duniya gaba ɗaya, sai ga cewa bai fi ɗan kwanaki ne ko ɗan sa'anni ne ya yi ba a duniya ba. Amma misali za ka iya gane yanzu shekarar ka 25, ka dubi kanka sai ka duba ka, yanzu har ka kai wannan shekarar a duniya, yanzu har ka yi 20, yanzu har ka yi 10, yanzu har ka yi 30, yanzu har ka yi 40. Amma fa ta yi sauri. Ai kai kana ga baka daɗe a duniya ba, an kwatanta burace buracen ka da abin da kake so ka yi, lissafin da yake gaban ka a gaban ka, za ka ta ma kaɗan. Kamar yanzu misalin mutum da yake zuba kuɗi yake gina gida, kaga yadda wasu ke gini, an yi tono underground, ana ta zuba kuɗi, shekaru ake ana gina gida, shekaru, sai ya zo kuma da zai daɗe ba sai ya mutu a gidan, zancen ya ƙare. Jama'a, akwai nadama da da na sani a tashi alƙiyama, kuma akwai ci da yatsa. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yasalunaka anil jibali, har yanzu dai akan kiyama ake magana. Suna tambayan ka dangane da duwatsu na duniya ga baki ɗaya. Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutum ne daga kabilar Saqif ya zo wajen manzo Allah yake tambayarsa, ya ce kaifa takunu jibalu yawm al-qiyamah ya Rasulullah, yaya duwatsu za su kasance ran tashi alƙiyama? Shi yana mamaki, shi kawai abin da ya dame shi wannan manya-manyan duwatsun ya za a yi da su? Faƙul, gaya masa ya Muhammad, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai tumɓuke su tumɓukewa. Shine yansifuha rabbi nasfa, yaqla'uha rabbi qal'a. Ubangiji na zai wato tumɓuke su daga asalinsu kuma ya niƙe su, su zamanto haba'an mansura, yadda kaga toka. Duk girman duwatsun nan da kake gani, Allah zai tumbuke su daga asalinsu. Kar ku manta, akan kalla, an ce duk inda kaga dutse a sama, to in ka bi shi a ƙasa ya fi tsawo a ƙasa. In ka ga dutse ba ya fito, to tsuransa a ƙasa ya fi na sama ninki ba ninki. Ɗan kan ne kawai ke fitowa duk tsawon dutse. Ubangiji zai tumbuke waɗannan duwatsu gabaki ɗaya, rididdige su, ya nike su, su zama kamar ƙura. Fayadharuha qa'an Safsafa. Sai Allah ya bar wato wurin da duwatsun, gindin duwatsun, inda duwatsun suke kafe, sai su zama ƙa'an safsafa. Wuri ne wanda zai zamanto flat, shine ƙa'an safsafa. Ya zama wuri ne shimfiɗaɗɗen wuri. Ƙa'an safsafa, shimfiɗaɗɗen wurin da tsiro ko wani abu ma bai zai tsiro a gurin ba. Kawai flat za ka ci, kai ka ce ba a taɓa yin dutse a wurin ba. In an ce alƙa'a a larabci, ƙa'a wato abin da yake a shimfiɗe shine ƙa'a. Saf-saf kuma shine amlas, wato abin da yake ba komai, wurin yana shimfiɗe, ba itace, ba dutse, ba komai, shine ƙa'an safsafa. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga karkata ba, wala amta. Imam Mujahid ya ce ba za ka ga tudu da gangare ba, shine iwajan wala amta. A miƙe za ka ga. Yanzu kamar nan masallacin kafet ɗin nan, kaga ai ba wani tudu da gangare. To duk dutse da ka sani na duniya, in Allah ya zo kwashe shi, wallahi sai ka ba za ka taɓa cewa ma an taɓa yin dutse a wurin ba. Al'iwaj a larabci wurin da ya fada rami shine iwaj. La tara fiha iwajan. Akwai al'amtu, al'amt, amta din daga al'amt ne. Al'amtu wurin da ya tudu haka sama. Kenan ba za ka ga kwari ba, ba za ka ga rabiya ba. La tara wadiyan wala rabiyan. Wadi kwari, rabiyan tudu, tsauni, ba za ka taɓa gani. Kenan in Allah ya zo zai tashi kiyama, komai da ka sani a bayan ƙasa za a shimfiɗe shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Allah zai tashi mutane daga cikin kabarinsu. Ko shekara 100,000 nawa mutum ya yi, Allah zai tashi shi da ransa ya miƙe. Da ƙananan yara da jarirai da maza da mata da kowa da dabbobi da kiyashi da cinnaka da agwagwa da karnuka da koma meye da ka sani inda ya taɓa rayuwa a duniya, Allah zai tashe shi. Su harkar dabbobi nasu da ɗan dama dama. Kawai abin da Allah zai tashe su, duk wacce ta zalunci wata, su rama. A fara nuna maka kai ɗan adam cewa wannan ranar ta adalci. Kaga akuya tana rama tunkuyin da ‘yar uwarta ta mata. Kaga agwagwa tana rama cizon da ‘yar uwarta ta mata. Kaga kiyashi yana rama faɗan da suka yi da ɗan uwansa kiyashi. A nuna maka wannan. Dabbobi ma an ce za a yi lissafi, za a yi kisasi a tsakaninsu. Idan an gama sai Allah ce kunu turaban, ku zama ƙasa gaba ɗaya. Sun gama rayuwarsu. Sai a zo kan mutane. La ilaha illallah. Idan har ba a ƙyale tsakanin akuya da akuya ba, tinkiya da tinkiya, rago da akuya, kare da kare ba, sai da aka yi hisabi da lissafi a tsakaninsu, to kaga ai shaida ne cewa kai kam sai dai ka watsa wa kanka ruwa. Shi yasa ina jin tausayin kai, ina jin tausayin kaina, wanda duk ya mutu da hakkin mutane a kansa. Duk wanda ya bari mutuwa ta riske shi da nauyin al'umma a kansa, ya shiga hakkin wancan, ya karɓi na wannan, ya cuci wancan, ya zalunci wannan, ya yi kaza. Akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. A barka ma da bala'in da ke tsakaninka da kai da kanka. Abinda Allah ya ce kai na ibada ka yi ko baka yi ba, ballantana a zo ana maka lissafi tsakaninka da sauran mutane. To za a zo Allah zai zo ya ce wa mala'iku, ku raba musu littattafansu. Ku raba musu littattafansu. Kowa a bashi takardarsa da littafinsa. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, wani littafin an buɗe shi iya ganin kamar da basar. Ka gane kuwa? Littafin mutum ɗaya in an buɗe shi saboda yawansa, faɗinsa, iya inda idonka zai kai ƙarshe na mutum ɗaya ne. Komai naka a rubuta. Tun daga ranar da aka sa maka littafi, balaga ya same ka. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah zai ce je karanta littafinka, yi karatu. Yau kai da kanka da kanka za ka yi wa kanka hisabi. Kama a baka takardarka a ce ka yi wa kanka maki, ka da kanka inda ka faɗi, ka ba wa kanka inda ka ci maki. Allah, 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 subhanallah. Allah ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Wanda duk ya shirya, wallahi ya shirya ne dan kansa. In ka zama mutumin kirki, ka zama na ƙwarai, wallahi dan kanka. Kar ka taɓa tsammanin ka taimaki wani ne, wallahi kanka ka taimaka. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Haka kuma duk wanda ya bata, shi ma dan kansa ya bata. Ko ka auni shinkafa ko ka auni tsakuwa. Mutum zai zo yana karanta littafinsa, malam ta bayani, duk abin da kai sai ka faɗa. Kar ku yi shakka akan wannan, wallahi. Na sha muku bayani a karatu, na ce yanzu wannan wayoyin da muke ta buga wayoyin nan, duk abin da muke faɗa a wayan nan fa is recorded. Yau shekarar ka 20 da yin waya, shekarar ka 10 da yin waya, billahi azim duk abin da kake faɗa yana nan a cikin iska sun haddace shi. Wannan bature ne fa yi wannan abu. Idan ana neman zancen da kai daga nan zuwa shekara 10 da ta wuce, wallahi da an shiga kwamfuta malam har za a zubo maka. Ka yadda dan adam ya bani. Yanzu ba gashi ina magana ba, ga wata aba nan gaba na ba tana ɗaukar duk abin da nake. Za a je wanda bai zo karatun nan ba zai je ya zauna a gida a buɗe mai duk abin da na faɗa yana kallo. In na zo daga baya na ce ban ce kaza ba, za a zo a fito da wannan abun. Shi wannan abun shi zai ƙaryata, zai faɗi abin da duk na faɗa. Kuma ba ƙarya yake yi ba. Kaga wannan na'ura ce bature ne fa. Yanzu kun yadda bature ya sa wannan abun recording yake yana haddace abin da muke faɗa. Amma ba ku yadda Allah yana haddace abin da kuke aikatawa ba. Mu yawaita aikin alheri, mu yawaita tuba, mu yawaita istighfari. Wanda ya fi kowa riba a rayuwarsa shine wanda ya ci moriyar kwanakinsa ya bi Allah. Musamman samari matasa. Allah ya taimake ka ka raya samartakarka da bin Allah. To sai Allah ya tsare maka tsufanka. Kana yaro ka bi Allah, to tsufan ma sai zo da kyau. Amma in ka ce baka yadda ba, ka bi wata hanya ta duniya, wannan duniyar da ba daɗinta kake ji ba. To me abun daɗi a ciki? Wallahi ba wani abu mai daɗi, me mai daɗi a ciki? Yanzu dukkan mu nan da muke zaune ana, akwai wanda ya sai ce yau ya ci abin da yake so. Ko ni nan da nake muku karatun nan, wallahi ban ci abin da nake so. Allah wallahi. Allah. Ko a gidanka ne wallahi kar sai ka zo ka ci abin da kake so.
Ko dai ya fi ƙarfinka ko kuma an fi ƙarfinka. Baka isa a yi maka abin da kake. To me mai daɗi? Ni dai ban sani ba. Ni dai na sha faɗa ana mai cewa wannan dai duniya, dai wannan ita ce wannan duniya, wallahi ba ta da daɗi. A cike take da ɓacin rai da damuwa. Kullum hankalinka a tashe ne, me za ka nema, me za ka tara, me za ka gina, me za ka kashe, me za a baka, me za ka bayar. Aikin kenan, bautar ciki, bautar gangan jiki, bautar wurin zama, bautar abin hawa. Duk rayuwar a kanta ta ƙare. Waye sai zauna? Ba zama. Wani mai roka ya rubuta ya ce, yaro ba zama a duniya, sai an fafato an nemo. Yau wannan ya bata maka rai, yau wancan ya zage ka, yau an baka wani labari mara daɗi, yau an yi kashe wani, yau wani ya mutu, wani ya kaza, wani ba lafiya, yau wani an kashe asibiti, yau wani ya kaza. Haka ake ta maneji. Ba abu mai daɗi a ciki sai zikiri. Wallahi illa zikrallah wa man wala. Wannan rana da muke fuskanta za mu je ta, wannan kiyama, wannan kiyama. Allah shaida ne, muna buƙatar mu gama kimtsi kafin mu. Duk wanda bai kimtsa ba ya bari ta tafi da shi, mutuwa ta tafi da shi, ta kai shi bai shirya ba, zai da na sani ranar da da na sani ba shi da amfani. Kuma da yawa akwai masu cibiya da kaga da Allah ya barka kana raye yanzu, ya baka dama ya ce yanzu ka tsaya ka bi Allah. Shi ne kawai. Na sha faɗa ina maimaita, dan Allah malam ka tuna yayanka, ka tuna babanka, ka tuna matarka, ka tuna makocinka, ka tuna abokinka da kuna cikin rayuwa da shi ya faɗi ya mutu, yanzu yaya yake? Yaya yake ji? A wani yanayi yake? Ba da fa choice, sai yadda aka yi shi. Amma kai yanzu kana da ɗan dama kai sallah, kai salati, kai zikiri, kai tuba, ka gyara aikinka. Amma wancan fa ba shi da shi. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yafe mana. Allah ka samu yan aljanna. Ya Ubangiji, in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna kalmar shahada. Allah ka cire mana sha'awar saɓa maka. Ka sanya mana sha'awar yi maka da'a. Allah, nauyin al'umma, nauyin jama'a, hakkin mutane da yake kawo Allah ka ba mu ikon biya kafin mu mutu. Ya Allah, ka yi mana gata da taimakon da kada mu tafi da dakon zunubin wasu a gadon bayan. Ya Allah, ka sa sallolinmu namu ne ba na wasu ba ne. Ka sa azumin da muke yi na nafila namu ne ba na wasu ba ne. Ka sa sadakar da muke yi namu ne ba na wasu ba ne. Allah, kada ka sanya mu zamanto cikin matsiyata ranar tashin kiyama, wanda za a yi warwason ladansu, a ɗebo zunubin wasu a zuba musu. Ya Allah, kar ka sa mu cikin waɗannan mutane. Ba dan halin mu ba, ya Allah, kai mana abuwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.